Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Je m'appelle Abdulmajid. Sunana Abdulmajid, ina ɗaya daga cikin malaman da suke karantar a tashar Makaranta TV wanda ana koyan yaren Faransanci cikin sauƙi. Muna ba kowa da kowa hankuri, da wanda da muke tare da su da wanda suke sabbin shigowa, wanda tun shigowarsu ba su samu sabon darasi ba, sai dai suna bibiyan wancan wanda muka ɗora a da. Saboda kusan kwana 10 ba mu samu mun ɗora darasi ba, to muna ba kowa da kowa hankuri. Mu ma burinmu a ce ko da yaushe mu ɗora darasi domin 'yan uwa su ƙaru da shi, amma wannan damar tukuna Allah bai ba mu ita ba. Sannan ina roƙon 'yan uwa ku ci gaba da roƙa mana Allah, Allah ya ba mu dama wadda a kullum sai mun ɗora darasi a tashar Makaranta TV. A sannan yau ina mai farin cikin cewa za mu ɗora darasi wanda zai matuƙar birge, zan ce dukkan wanda yake cikin tashar nan, har ma da wanda zai yi karo da wannan darasin, gaskiya in yana da niyyar koyon yaren Faransanci zai bi tashar nan ta Makaranta TV. Wato darasin nan an tsara shi ne, an zaƙulo wasu kalmomi ne wanda aka jera su, kalmomi ne wanda ana amfani da su a koda yaushe, amma wani ya san ɗaya bai san ta yadda zai haɗa ta ba. Shi ne muka yi ƙoƙari muka kawo, wato dialogue. Wato dialogue kenan zai iya lausasa harshenka, zai sa kana magana ba za ka ji tsoro ba, baka da wani firgici a zuciyarka, za ka yi Faransai cikin kwanciyar hankali. Wato sunan darasin Dialogue entre oncle et le neveu, tsakanin kawu da ɗan ƙanwarsa. To na tabbata idan ka bi ni har a wannan wajen, na san tashar nan ta yi matuƙar burge ka kuma tana ɗaya daga cikin tashoshin da kana neman ire-iren su. Don haka sai ka ƙoƙari ka danna alamar subscribe, sannan ka ƙara danna kan ƙararrawa. Ta haka ne duk a lokacin da muka saki darasi za a sanar da kai insha Allah. Sannan da wanda suke sabbi da wanda da muke tare da su, kada ku manta da alamar nan ta babban yatsa bayan kun kalli darasi, ko kuma ko a tsakiya ko a farkonsa, duk dai wanda Allah ya sa ya tuno wannan alamar ya yi ƙoƙari ya danna mana, dan tana ba mu ƙarfin gwiwa sosai, tana nuna mana cewa ayyukan da muna yi na koyon yaren Faransanci suna kyau. Amma kuma hakan ba zai sa damar idan muna kuskure ya kamata ku sanar da mu, da kuskure ake yin gyara. Da haka ƙofa a buɗe take, akwai lien ɗin Telegram, za ka iya ka rubuta ra'ayinka a Telegram ko kuma a wajen commentaire a ƙasan bidiyo nan za ka iya ka rubuta ra'ayinka, in ma na gyara ne, na shawara ne, duk za ka iya ka rubuta, ƙofa a buɗe take. Da haka ni a matsayina na Abdulmajid ina ce muku mu je mu kalli darasin nan. To idan ka biyo mu har nan, na tabbata wannan tashar tana ɗaya daga cikin tashoshin da kake nema, to sai ka yi ƙoƙari ka danna alamar s'abonner, sannan ka ƙara danna alamar ƙararrawa. Ta haka ne zai baka dama a duk lokacin da muka saki darasi zai iso gare ka insha Allah. Ga waɗanda muke tare da su na da kuma wanda yanzu suka shigo sabbi, idan kuka kalli darasin nan kada ku manta da alamar nan ta babban yatsa, wato nuna yabawa game da ƙoƙarin da muke yi na wajen mun ga mun kawo muku darasi wanda za ku fahimta cikin sauƙi ku koyi yaren Faransai. Dialogue entre oncle et neveu, tattaunawa tsakanin kawu da kuma ɗan ‘yar uwarsa. Da farko neveu, wato ɗan ƙanwarsa, sai ya ce masa bonjour oncle, bonjour oncle, ina kwana kawu. Bonjour oncle, ina kwana kawu. Et même si tu veux apprendre la langue Hausa, tu peux abonner dans cette chaîne de Makaranta TV et activer la cloche de notification pour ne pas rater notre prochain cours. Sai kawunsa shi ma oncle kenan sai ce salut mon neveu, wato sannu ɗan ƙanwata kenan. Salut, sannu, Ɗan ƙanwata. Et la famille? To ya dangi kuma, wato kaman babansa da sauran ƙannensa da ita mamar gaba ɗaya. Shi wannan kawun yana tambayan wannan ɗan ƙanwarsa kenan. Et la famille? To ya dangi? Sannu ɗana, dangi kuma fa? Kaman ya dangi. Sannu ɗana, dangi kuma fa? Sai neveu ya ce où vas-tu comme ça, oncle? Où vas-tu comme ça, oncle? Ina za ka je haka, kawu? Kaman in game da baka yi ƙwari a Faransanci ba, za ka iya ka cewa tu vas où? Amma nan kuma sai aka yi amfani da où vas-tu comme ça, oncle? Ina za ka je haka, kawu? Ina za ka je haka, kawu? Sai kawun ya ce je vais au marché en ville. Je vais au marché en ville. Zan je kasuwa. Marché kasuwa. Je vais wato kaman zan je. Je vais au marché en ville. Zan je kasuwa a birni. Wato ville nan yana ɗaukan salo biyu, ya zamto kana karkara, idan za ka shiga state ko local government ko province ko gouvernement, za ka iya cewa zan shiga ville. In kuma kana cikin babban birni ma, in dai unguwarku tana ɗan baya-baya can, to in za ka je kasuwa za ka iya cewa zan shiga cikin gari kenan. Ville nan tana nufin kaman zan shiga a kasuwar cikin gari kenan yana nufi. Je vais au marché en ville. Zan je kasuwa a birni. Sai ɗan ƙanwarsa ya ce masa qu'est-ce que tu vas m'acheter? Qu'est-ce que tu vas m'acheter? Me za ka saya min? Me za ka saya min? Wato idan ya je kasuwa me zai saya masa? Sai kawun ya ce dis-moi ce que tu veux que je t'achète. Dis-moi, ka gaya min, ce que tu veux, abin da kake so, que je t'achète, don in saya maka. Dis-moi ce que tu veux que je t'achète. Ka faɗa min abin da kake so don in saya maka. Sai ɗan ƙanwarsa ya ce je veux un joli pantalon et des lunettes. Je veux un joli pantalon. Ina son wando ɗaya mai kyau kenan. Je veux un joli pantalon. Ina son wando guda ɗaya mai kyau, joli mai kyau kenan. Et des lunettes, da kuma gilashi wato tabarau, shi ne ana cewa lunette. Sai kawun ya ce d'accord. Ça reste quoi encore? Na yadda, me ya rage kuma? Ça reste quoi encore? Me ya rage kuma? Bayan ya ce za a saya masa wando da kuma tabarau, sai kawun ya ce me ya rage kuma? Na amince, me ya rage kuma? D'accord, ça reste quoi encore? Sai neveu ya ce c'est tout mon oncle. Gaba ɗaya kenan, iya su kenan abin da yana so. C'est tout mon oncle. Su kenan kawu. Sai kawun ya ce, oncle kenan shine kawu. Donc à ce soir, to a wannan yammaci, wato kaman ka ce a yamman nan.
Zan kawo maka su. À ce soir, donc à ce soir, don haka a yammacin nan. Sai neveu ya ce au revoir et bon voyage. Au revoir kaman za ku rabu da mutum, za ka iya cewa au revoir kaman ka ce na bar ka lafiya, ko kuma ka ce sai mun sake haɗewa. Au revoir et bon voyage. Sai mun sake haɗuwa kuma kaman bon voyage kaman za ka cewa Allah ya tsare, Allah ya kiyaye idan mutum zai tafi a hanya, shine bon voyage. Bulaguro mai kyau. Bon voyage. Sai oncle ya ce ok merci. Ok merci. To na gode. To na gode. Wato shi kawun ya ƙara godewa yaron. A duka-duka darasin namu nan ya tsaya, sai wani darasi idan Allah ya ba mu dama za mu ci gaba da kawo muku darasi, wato domin a koyi yaren Faransanci cikin sauƙi kuma zai taimaka sosai. Na san idan ka bi mu har zuwa nan darasin ne ya maka daɗi, to don haka sai ka yi ƙoƙari ka danna alamar babban yatsan nan domin mu ma mu ji daɗi a ranmu cewa mun yi iya namu ƙoƙarin. Ga waɗanda suke sabbi kuma sai kada ku manta da alamar subscribe, sai ka yi ƙoƙari ka danna alamar ƙararrawa domin kada wani darasi ya kuɓuce maka a cikin tashar Makaranta TV. A ni ne naku Malam Abdulmajid, ina ce muku au revoir au prochain cours.